Kamar dai da muka saba a gidan TV namu ne MDTV su muka kawo muku ƙayatattun labarai kai tsaye daga masana'antar Kannywood. A gidan TV namu ne MDTV su muna tafa da ku da wani ƙayataccen labari, wato akan jarumar nan, wato Rayya Kwana 90. Kai tsaye a cikin shirin namu na labaran Kannywood. A yau gidan TV namu na MDTV su an ta shafi Instagram na shahararriyar jarumar nan, wato Rayya, wadda ake wa laƙabi da Rayya Kwana 90, wato 'yar aikin gidan Bawa Mai Kada, wato tsohon gwamnan cikin fim ɗin Kwana 90. Duk a cikin shirin na gidan TV Arewa 24, wato shine suka gabatarwa mai dogon zango mai suna Kwana 90. Wanda aka gama zango na farko, yanzu kuma ana kan zango na biyu. Yayin da muka hange ta a gidan gwamnatin jihar Kano, wato Government House na Kano kenan, tana kafta selfie kamar da saba a cikin shirin na Kwana 90, domin kuwa abin ya bi jikinta, domin kare take a matsayinta na yar gidan gwamna ya shiga jikinta, domin kuwa hakan yasa ta faɗa gidan gwamnatin jihar Kano, wato gidan gwamna Abdullahi Umar Ganduje, domin kafta selfie kuma ta ɗauki bidiyo domin ɗorawa shafinta na Instagram. Yayin da muka tsinci jaruma a cikin farfajiyar gidan gwamnatin jihar Kano tana kafta selfie, sannan kuma tana ɗaukar bidiyo domin ɗorawa shafinta na Instagram, domin yin ƙarya cewar a gidan gwamnatin jihar Kano ma tana da gata, wanda hakan ya jawo hargitsi da dama a cikin shafin na Instagram, yayin da al'umma suka tace kwacen cewa lalle Rayya, aikin naki ya kai, domin kuwa ƙaryar taki ta fara kaiwa makura har da ma gidan gwamnatin jihar Kano, domin sankama da suburbuɗa da nishaɗi a koda yaushe, da kuma yin kodumu da kuma cafkewa da rakashewa a shafin namu na Instagram da kuma YouTube channel mai suna AMD TV Hausa. Kana kuma domin kasancewa da wannan shirya ko da yaushe, ku danna subscribe, kana kuma kula da domin samun sabon shirye-shiryenmu. AMD TV Hausa ta kuci.